Sakamakon tsadar kuɗin sayan ɗan wasan tsakiyar Paris Saint-Germain Vitinha, shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun ƙara nuna sha'awar bin diddigin ɗan wasan tsakiyar AZ Alkmaar Kees Smit ko kuma ɗan wasan tsakiyar ƙasar Portugal Ruben Neves a matsayin zaɓuka masu rahusa. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Brighton Carlos Baleba a matsayin sabon ɗan wasan da suke son ɗauka a wannan wata na Janairu, amma yanzu suna fuskantar hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun shirya biyan euro miliyan 150 domin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Aston Villa Morgan Rogers. Ƙungiyar ta Chelsea na sanya ido kan ɗan wasan tsakiyar Newcastle United Sandro Tonali a matsayin ɗan wasan da suke son ɗauka a lokacin bazara. Haka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United sun shirya biyan euro miliyan 60 domin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar AZ Alkmaar Kees Smit a wannan wata na Janairu. Suna fatan yin gwagwarmayar cinikin da zai ba su damar doke Real Madrid wajen samun ɗan wasan tsakiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ba su amince da bayar da ɗan wasan tsakiyar su Marc Bernal aro ba a wannan watan. Suna ganin har yanzu akwai rawar da ɗan wasan zai taka a kulab ɗin. Shi ma kansa ɗan wasan yana son ya ci gaba da zama a Camp Nou. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da Juventus suna nuna sha'awar su kan ɗan wasan baya na Al Hilal Joao Cancelo, ɗan wasan ya shirya jira da haƙuri, yana fatan koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, kamar yadda rahoton Fichajes ya bayyana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da Arsenal duk sun gabatar da tayin euro miliyan 60 domin ɗaukar ɗan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙasar Brazil Rodrigo. Ɗan wasan baya na Lens Thiago Gabriel mai shekara 21 ya zama babban abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona da kuma Bayern Munich ke fatan ɗauka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba na Manchester City da ƙasar Masar Umar Marmoush mai shekara 26, wadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta tuntuɓa tun farko. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham suna la'akari da miƙa tayin sayan ɗan wasan tsakiyar West Ham United Lucas Paqueta, wanda ake ganin za a iya barin sa ya tafi akan kuɗi da ya kai euro miliyan 30. An shaida ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United cewa dole ne su biya euro miliyan 80 da ke rubuce a cikin kwantiragin ɗan wasan gaba na Vasco da Gama Ryan idan suna son ɗaukar matashin ɗan wasan mai shekara 19. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas da ke ƙasar Turkiyya sun miƙa tayin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Manchester United Kobbie Mainoo a matsayin na aro na ɗan watanni 18. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray sun kasa cimma yarjejeniya da Manchester United kan ɗaukar ɗan wasan tsakiyar su Manuel Ugarte a matsayin na aro, duk da cewa sun shirya biyan kuɗin aro har fam miliyan 15. Ƙungiyoyin Premier biyu ke zawarcin ɗan wasan tsakiyar Lazio Matteo Guendouzi mai shekara 26, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce ta sha gaban su inda ta miƙa tayin euro miliyan 27 kan ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma tana son inganta ɓangaren 'yan wasan gabanta masu kai hari. Ƙungiyar na kallon ɗan wasan gaba na Liverpool da ƙasar Italiya Federico Chiesa mai shekara 28 a matsayin zaɓin su. Tsohon ɗan wasan tsakiyar Barcelona Riqui Puig ya samu rauni na ACL, wato raunin gwiwa, a baya-bayan nan wanda aka yi masa tiyata, kuma ana sa ran zai dawo a shekarar 2026 nan. Amma yanzu abin ya fi yadda ake zato muni. Yanzu ana buƙatar a yi masa tiyata ta biyu a gwiwarsa, wadda ke nufin Riqui Puig zai rasa duk kakar wasanni ta 2026 gaba ɗaya. Duka duka dai anan za mu kawo muku ƙarshen labaran namu, sai ku kasance da mu a wani lokacin idan mai duka so kana ku bayyana mana ra'ayoyinku kan labaran da fi jan hankalinku a sashen comment.